Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu ya saba kawo muku dukkan irin wainar da ake toyawa a Arewa 24. Kamar yadda muke faɗa har kullum, ba ma dakan ɗaka shi kan ɗaka tankaɗan bakin gado. To yanzu ma za mu fa shiga shafinmu na zumunta domin ɗauko muku tambayoyin da kuka aiko mana domin ba ku amsoshi. Ku biyo mu domin ganin abin da shirin ya ƙunsa. Ibrahim Bashir El Sudan ya ce, "Signal ɗinku kullum quality ɗinsa raguwa yake, yana ƙaruwa a wannan TP 10804H 30,000, ya kamata ku yi gyara don ba kowane ƙaramin dish ke iya picking signal ɗinku ba a yanzu."
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Bashir Ibrahim El Sudan daga Kaduna, mun ga saƙonka kuma muna farin ciki ƙwarai. Wannan ya ƙara ba mu ƙwarin gwiwa cewa lallai ana tare da mu kuma ana kallon wannan shirye-shirye da muke gabatarwa a wannan katafaren gidan talabijin na Arewa 24. To hakika matsalar da ka faɗa akan wannan transponder, shine TP da ka faɗa. Na ji daɗi ƙwarai dan daga yadda ka faɗa kai masanin harkar satellite ne. To Arewa 24 da abin da ake gani tahowa yake ta babban cable ɗinmu da yake cikin teku, wanda yake tasowa tun daga ƙasar Faransa yake hawa kai. To koyaushe za ga wani lokaci akan samu akasi ko igiyar ruwa ko kuma dai wani abu haka, don mun samu ƙorafe-ƙorafe irin wayannan daga wurare da dama. To amma Allah ya yarda, kowane lokaci daga yanzu ga da injiniyoyinmu suna can suna ta fama suna aiki na Eutelsat. Kuma alhamdulillah yanzu ga shi ma an samu wani ƙari, mun hau kan shirye-shiryen DSTV da kuma GoTV. Yanzu za a iya ganin Arewa 24, za a iya ganin Arewa 24 akan DSTV channel 261, that is 261, 261. Sannan kuma a GoTV za a same mu akan 101, shine 101. Amma gaskiya muna farin ciki kuma koyaushe muna samun tambayoyi irin wayannan daga masu sauraron mu. To muna jin daɗi ƙwarai da gaske, kuma koyaushe duk abin da ya taso to a tuntuɓe mu kuma za mu yi bayani insha Allah wanda za a gamsar. Amma dai muna godiya, kamar kuma koyaushe muka sami irin wannan dama muna sanar da dukkan 'yan kasuwanmu na arewacin Najeriya da na ko'ina ma cewa mun buɗe ƙofofinmu na tallace-tallace, koyaushe a zo a same mu. Kamar yadda nake cewa lokaci ko me koko ce ta zo ta ce tana so a tallata mata kokonta Arewa 24, za mu yi, kuma insha Allahu farashin mu za a same shi cikin rahusa, domin buƙatar mu shine mu tallafawa ƙananan 'yan kasuwa su taso su miƙe su zama manya-manyan 'yan kasuwa da ake takama da su a duniya. Muna farin ciki ƙwarai da gaske, amma don hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin ne Kabiru Yuro muke godiya ƙwarai ga dukkan masu sauraron mu. Mun gode ƙwarai.
Maryam Kauga mata ce, "Salam Arewa 24. Please, idan za a kai yara shirin alawar yara, ya ake yi? Wane rana ne ko time ɗin da za a iya kai su?"
Assalamu alaikum Malama Maryam Kaugama. Mun ga ƙarin bayani da kika nema game da shirin alawar yara. To wannan dai shiri mun faɗa mun faɗa, amma za mu ƙara faɗa. Yaran ba kawo su kawai ake ba, booking ake yi. In aka yi booking za mu ba mutum ranar da zai kawo su, sai mu kira shi a waya, sai a kawo su mu yi wasan da su. Kuma kamar yadda muke ƙara faɗa kullum cewan ba a biyan mu ko kwabo, ba ma cajin komi, har ma abin da yaran ma za su ci mu duk muke ba su. Yaran kawai ake kawowa, amma kuma ba haka nan kawai ake kawo su ba, don mun samu lokuta da dama sai a ce ana nema na a gate, sai in je in iska yara 15, 20 an kawo su waya zuwa ya alawa yara da su. To ba haka ake yi ba. Booking mutum yake yi, in ya nemi ko number wayan mu ko wani ma'aikacin mu ko ya zo office, sai a rubuta sunan shi, sai a samu date ɗin da za a kira shi, saboda akwai layi da yawa, mutane da yawa suna so.
Awal Gwadabe ya ce, "Assalamu alaikum Arewa 24. Ina mai farin cikin baku shawara akan ku yi ƙoƙari ku samu software ɗin da za ta dinga nuna lokaci time a cikin screen yayin jama'a suke kallon tashar ku ta Arewa 24 mai albarka. Sai ku saka time ɗin Nigeria, misali kamar 22:50 NGN. Allah ya taimaka. Amin." Daga Awwal Sani Gwadabe da ke garin Kano.
Assalamu alaikum Malam Awal Gwadabe, mun ji daɗin wannan tambaya da kai ko kuma shawara da ka nemi ka ba mu. Idan kana bibiyan abubuwan da muke haska a wannan tasha a baya, za ka ga muna saka lokutan da kowane shiri zai fito. Amma da ya zamanto cewa ayyuka sun mana yawa, abubuwa sun ƙaru, Shine aka ɗan daina yin wannan little graphics ɗin da ke nunawa. Amma insha Allahu wannan shawara naka da ka bayar, mun ɗauke shi kuma nan ba da jimawa ba za ka ga an yi amfani da shi. Mun gode.
Mun samu saƙo daga Injiniya Murtala Adam. Ina kira ga wannan gida mai albarka wanda ɗimbin masu kallo a duniya ke alfahari da shi, da su yi duba su ga yiwuwar samar da wani shiri wanda zai dinga koya mutane ƙa'idojin hanya, wato ta hanyar hira da jami'an road safety, inda za a samu raguwa haɗarorin da ake samu cikin gari da kuma manyan hanyoyin ƙasar nan, domin kashi 60 cikin 100 ba su san ƙa'idojin ababen hawa a wannan ƙasa. Ina fata wannan gida zai duba da idon basira. Na gode daga garkuwan Arewa 24, Injiniya Murtala Adam Gusau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zan amsa tambayar ka, wato Injiniya Murtada Adamu Gusau, zan ansa ta ne kai tsaye inda ka ce ya kamata wannan tasha ta Arewa 24 ta kirkira muku da shirye-shirye musamman waɗanda za su wayar da kan al'umma akan ababen da suka shafi road safety da dai sauransu. To ina ga ban sani ba ko injiniya ba ma abocin kallon wannan shiri ba ne na Gari Ya Waye, watakila tashar duka ɗaya yake kallo. Saboda idan ban manta ba, akwai shirye-shirye da dama wanda wannan fage namu, ko in ce fili namu na Gari Ya Waye, ya gabatar yake kuma kan gabatarwa, musamman akan abubuwan da suka shafi bin dokokin hanya da dai sauransu. In zan iya zuwa kai tsaye cikin shirinmu na Abi Doka, wanda shiri ne da na tabbata ya ƙunshi ababe da yawa. Mukan taɓo kowanne abu da ya danganci al'umma, mu faɗi dokokin da ya dace a bi, mu kuma faɗi hukuncin da ya dace akan wanda bai bi wannan dokar ba. To hakan kuma a cikin shirin har ila yau mun je inda sashi ne daban wanda ya zo a cikin penal code da muka tattauna akan wannan batu da ya shafi masu kare hanyar da kuma su waɗanda suke bin hanya. Inda injiniya yana kusa, na tabbata har yanzu ma akwai maimaici shirin duk da wannan korafi da ya yi, za mu ƙara bincikowa fayil ɗinmu na wannan shiri na Abi Doka, mu bankaɗo sai mu sake sakawa don al'umma su gani kuma su amfana da shi. Har ila yau kuma akwai rahotanni. Fage ne da wanda mukan yi rahoto, mukan je mu ɗauko report akan ƙungiya, akan ma'aikata, akan masana'anta da sauransu. Wanda na tabbata mun yi rahotanni da dama musamman akan abubuwan da suka shafi road safety, karota da ke nan cikin garin Kano da dai sauran abubuwan da ya dace mutane su sani wanda ya kamata su kare hakkin hanya, su kuma san me ya dace su yi da kuma su hakkin mutane din wanda suke da hukunci akan wannan. Insha Allahu za mu sake shi ma binciko maka wannan rahoto da muka yi. Na tabbata dai ba zan maka alƙawarin duka ba, amma za mu binciko wasu mu ɗauko mu sake nuna muku don amfaninmu da ku gaba ɗaya. Dama har kullum saboda ku mukan yi, kuma mukan ji daɗin wannan ƙorafe-ƙorafe da kuma wannan mai zance gudumawa da kukan bayar musamman a wannan tasha gaba ɗaya ta Arewa 24. Sai in ce ka ci gaba da kallon sashin Gari Ya Waye. Na tabbata sashi ne mai ɗimbin ilmantarwa, ilmantarwa ma ya fi komai yawa a cikin wannan sashe namu. Injiniya, mun gode sosai, muna kuma fatan za ku sake kasa ku ci gaba da kasancewa da Arewa 24.
Yadda ta kasance kenan a wannan tambayoyi da kuka aiko da kuma amsoshin da aka baku. Da wannan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda kuma yanzu za mu tafi waje domin ɗauko ra'ayoyin ku masu kallon mu. Ku biyo mu domin ganin abin da shirin ya kunsa.
Wannan tasha mai albarka ta Arewa 24, shirye-shiryen da suke yana ƙayatar da ni. In ba don wannan Arewa 24 din ba, ina za mu masu shayi ma za su samu dama wanda ana zuwa ana ɗaukar su a sa su a duniya ma a gansu. Gaskiya mu ba abin da za mu ce, wannan Arewa 24 shirye-shiryen su yana burge mu. Irin akwai shirin faɗakarwa na tafsiri da su hip hop da kuma waiwaye adon tafiya da kuma shirin Gari Ya Waye. Wannan har ga Allah muna ƙaruwa akan wannan shirye-shirye. Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya ɗaukaka wannan tasha, kuma Allah sanya alkhairi. Assalamu alaikum. Ni ne Alhaji Lawan Specialty bakin Miyatti Sinima Gombe Bolari. Allah saka da alkhairi.
Ya sunana Muhammadu Salisu Di Abdullahi, wanda mutane suka fi sani da ɗan masu kuɗi. Saboda haka muna kallon Arewa 24, muna jin daɗin shirye-shiryen su da yawa. Saboda haka akwai ƙorafi da muke da shi, akwai irin shirye-shirye da suke sa kamar na Malam Daurawa, suna sa shi amma suna maimaita shi ne. Saboda haka muna son a riƙa sa mana sababbi, ko da ba sabon shiri ba, ko da irin tsofaffi ne wanda suke yi a gidan rediyo haka, an riƙa jona mana shi zuwa lokaci zuwa lokaci muna kallon sa. Alhamdulillahi wannan TV. Sannan muna da ƙorafi akan shirin da suke na wannan na hip hop ɗin nan. So da yawa ana sa na Na Turawa ne ake kwaikwaya a ciki sosai, ba a sa na yaren Arewa ko na Hausa haka a ciki.
Da farko dai ni sunana Gali Adamu, kuma ina zaune a unguwar Kabara. So gaskiya ina jin daɗin irin shirye-shiryen da Arewa suke yi, ina jin daɗi sosai. To amma gaskiya ina da kamar ƙorafe-ƙorafe zuwa ɗaya, biyu, uku dai. Na farko dai ƙorafina shine gaskiya maimaita shiri. Saboda akwai irin shirye-shiryen da muke kalla muna ƙaruwa sosai a kan irin noma da ake yi na kaji da waye da waye dai da sauransu irin wannan. To gaskiya wani lokacin za ka ga sai ka zo za ka kalli wani sabon, sai ga an daɗa maimaita dai wanda ka kalla. Kusan wani lokacin ana iya maimaita shi ma sau uku, sau biyu, wani lokacin ma har sau huɗu. So gaskiya sai na ga gaskiya ya kamata cewar in samu dama da ne ma in zo har nan inda kuke muku ƙorafi, to kuma Allah bai ba da iko ba. To kuma sai yanzu gashi abu ya zo cikin sauƙi, kuma gaskiya na ji daɗi gashi tunda har na isar da ƙorafina na farko. To ina so in Allah ya yarda za a kalli wannan ƙorafi kuma a gyara.
Assalamu alaikum. Sunana Rabi'u Musa da ke nan cikin unguwar Sagagi a birnin Kano. A haƙiƙa wannan tasha ta Arewa 24 tasha ce wadda ta kawo ci gaba da fahimtar da al'umma da wayar musu da kai a bisa abubuwan da suke faruwa ba a nan cikin jiha tamu kurin ta Kano ba, ɗaukacin Najeriya gaba ɗaya da ma faɗin duniya. Shirye-shiryenku haƙiƙa tabbas suna ƙayatar da jama'a, wadda ta sa tashar taku tana jawo wa mutane farin jini da ƙaunar su kallace ta.
Ga wata muhimmiyar sanarwa.
Albishirinku, tashar Arewa 24 da ke kan Eutelsat 16A/1600, frequency 10804, symbol rate 30000, take kuma akan Arabsat Badr 4, frequency 11938, symbol rate 27500. Arewa 24 ta faɗaɗa zuwa kan DSTV da GoTV. A DSTV za a same ta akan tashar 261, a GoTV za a same ta akan tashar 101.
Ku ci gaba da kallon shirin daga masu kallon mu, ku ci gaba da kallon shirye-shiryen Arewa 24. Mun gode.
Gaskiya muna yi wa Arewa 24 godiya, muna yin farin ciki da wannan tasha. A gaskiya wannan tasha, tasha ce mai farin ciki, kuma tasha ce da take kawo abu na nishaɗantarwa da faɗakarwa. Gaskiya muna jin daɗi da shirye-shiryen da Arewa 24 take yi, musamman kamar shirin Daɗin Kowa, Kyautata Rayuwa da 'Yan 99 da kuma shiri na Sahabbai da ake yi. Gaskiya muna jin daɗin sa ƙwarai da gaske. Shiri ne wanda yake faɗakar da mu matasa da 'yan mata, don cewa gaskiya wannan tasha, tasha ce wadda ni kaina na ƙaru da abubuwa da yawa daga ciki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan tasha ta Arewa 24 Hours mun daɗe muna jinta, kuma gashi Allah ya kawo mana ita, don da ba mu da kwana. Kuma yanzu dalilin Arewa ɗin nan yara suna zuwa kallo, maƙota suna Arewa Arewa, har Allah ya ba mu damu ma mun haɗa musu muna kallon Arewa 24 Hours ɗin. Da haka muna murna, tana ɗebe mana kewa akan abubuwa da dama. Don duk inda nake yin an fara fim ɗin Daɗin Kowa zan taho gida tsaya in kalli Daɗin Kowa. Don haka muna murna, muna kuma yi mata addu'a, Allah ya sa ta faka, Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya sa duk duniya sai ana sai ko ina suna ganin wannan tasha tamu ta Arewa 24 Hours. Don haka addu'a dama da za a yi musu kenan, Allah ya ɗaga ta, Allah ya sa ta faka.
Sunana Aliyu Muhammad Mustapha, inkiya Ali Gigs. Ina zaune a unguwar Sagagi 'yan Rariya. Gaskiya before na fara ƙorafina ina da yabawa da zan wa tashar nan. Tunda ba a taɓa samun tashar da zan ce kafin shekara ɗaya ba ta haɗa sunan da za a iya kira shi da wasu gidajen TV da za a iya cewa sun kai shekara 50 ko 30 ba su yi haka ba. To bayan haka kuma ina da ƙorafi gaskiya akan shirin Yach Hip Hop. Shiri ne wanda gaskiya zan iya cewa tsoho, babba, yaro, kowa yana kallonsa. In Juma'a ta yi murna ake yi a ga lokaci ya zo an zauna an kalla.
To wannan janyewa da aka yi, aka mai da wani ran Lahadi, nake so da Allah a yi min bayani me yasa dalilin wannan abun. Lokaci ne babu ko kuma a'a kowanne ana so a bashi dama ne akan wannan abun. Sannan ba'ada haka sai daga masu kallon mu da ake yi. Da dama akwai abubuwa da ake turowa za ka gani wanda zai faɗakar da mutane. Wani abin sai na ga ya yanke, to magana ce ta yi tsauri ko kuma menene shi ma dai ban sani ba. Sai kuma irin wannan alewar yaran. Yara irin na loko haka cikin gari suna yawan kuka akan wasu abubuwa, kuma wannan abun ana cewa ana ba wa yara dama ne. To amma wasu daga ciki yawanci muna ganin sai yara ne waɗanda suka shafi masu tibin ko kuma waɗanda suke relation da su ake kaiwa. Amma yara da dama za ka gan su irin na cikin gari ko unguwa suna ta son abun. Wasu da kuɗinsu suna so ko biya su yi 'ya'yansu a kai su, amma sai a ce ba dama. To shi ma wannan nake so da Allah, tunda tasha ce ta shirin yara, kuma yaro ka san shi zai ga ɗan uwansa irin ko suna unguwa shi bai da dama zai so, so nake so da Allah yara a ringa ba da wata dama ko wani abu da za a iya cewa gashi unguwa da abin da za a yi kowa zai iya zuwa, ba wai dole sai wannan wanda aka ce shi yana da abin nan ba.
Ni sunana Mustapha Muhammad Magashi, kuma ina kullum ina kallon Arewa 24. Dalilan da suke sa nake kallon Arewa 24 saboda ni mutum ne ɗan Arewa, kuma ina kishin Arewa, kuma ina abin nan da al'adu na Arewa. Ina kishin al'adu na Arewa. Saboda haka shi yasa ba ni da wata tasha da nake kalla a wai satellite in ba Arewa 24 ba. Kullum ina cikin watching movies ɗinsu da irin abubuwan da irin sakonnin da suke kaiwa a cikin al'umma. Saboda haka ni Arewa 24 ta zama gida, kuma ni ɗan gidan Arewa 24 ne. Idan akwai wanda ake irin group na wa'anda za a sa friend na Arewa 24, to gaskiyar magana ya kamata a sa ni, domin ni na san friend ne na Arewa 24. Because saboda ba zan ce ina daga cikin pioneers ba, amma ya kamata ni ma ƙarfi na ya kai a sa in zama kamar wani fila wanda zan iya faɗa Arewa ta gyara ko kuma ta fito da wani tsari wanda zai taimaki al'ummar mu Arewa. Domin a yanzu ƙasa ta koma ɓangaranci, tunda ƙasa ta koma ɓangaranci, to kuma Allah ya fito mana da Arewa 24, to alhamdulillahi ba abin da yake burge ni da Arewa 24 irin tsarin shirye-shiryensu. Sai dai ta wani fannin akwai wasu 'yan gyararraki, tunda shi ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Ya kamata a ɗan gyaggyara irin wannan abubuwan da suke faruwa a cikin Arewa 24. Ba abin da zan ce sai irin akwai wasu waƙoƙi wa'anda ake sawa, amma wa'anda idan ba su shafi al'adarmu directly ba, so ya kamata a dinga ɗan jajjanye su ana kawar da su, domin Arewa ake participating kuma ake wa Arewa ake wakilta. Amma kamar irin na hip hop na Hausa, wannan ba za mu ce shi babu kyau ba, yana da kyau, domin muna zaton cewa mawaƙanmu na Hausa wataran za su shiga duniya su yi participating. Idan ma wani ci gaba ne za su ci gaban nan, kuma in suka gaban nan Arewa za su dawo mana da wannan ci gaba, domin ba za su ci gaba a duniya kamar America ba ko Ingila su zauna a can.
Da wannan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda kuma yanzu gadan-gadan za mu tafi mu sake kawo muku kamar yadda shirye-shiryen Arewa 24 suke, muke karɓar baƙi wasu na waje wasu na cikin gida. To a yau baƙon namu na nan gida ne Najeriya, sai dai na wata jiha. Ya zo daga jihar Taraba. Ku biyo mu domin ganin Injiniya Nura Taraba, wanda ya karama Arewa 24 kuma ya kawo ziyara. Ku biyo mu don ganin shirin.
Assalamu alaikum. Sunana Nuruddin Umaru Aliyu. Ni daga jihar Taraba nake. Nan cikin fadar Jalingo, nan ne garina. So na zo ziyara nan garin Kano kuma nan Arewa 24. Na kawo ziyara ne kuma na musamman saboda a matsayina na fans ko kuma a matsayina na mai son Arewa gaba ɗaya, don zan ce Arewa ba wai Arewa 24 ɗin ba ne, a'a, ita Arewa, saboda ni ɗan Arewa ne. To shi yasa na kawo ziyara nan garin Kano kuma na kawo ziyara nan Arewa 24. Eh to gaskiya na farko shine kamar yadda na gaya maka, ni ɗan Arewa ne. Kuma gaskiya duk inda na je a duniya idan za ka so ni, ka so ni don ni ɗan Arewa ne.
Idan za ka ƙi ni, ka ƙi ni don ni ɗan Arewa ne, kuma ina alfahari da Arewa. To gaskiya abin da ya sa na yi sha'awan kawo wannan ziyara da kuma kyauta da na kawo Arewa 24, saboda na ɗaya suna da program, ko kuma in ce kuna da program wanda yake ƙayatar da mutane, yake ilmantar da mutane, sannan kuma yana kuma ƙara wa mutane tarbiyya a fagen rayuwa. So wannan shi ya sa na yi sha'awa na kawo Arewa 24. Sannan kuma idan ka duba Arewa 24 a ɗan ƙaramin lokaci na shekara 2 ta samu irin ɗaukaka da kuma irin program ɗin da take kawo mutane na ci gaba da kuma ilmantarwa. Kaga idan har kana son Arewa kuma kana son gidan talabijin ɗin Arewa, ta cancanci ka mata abin da ya fi haka. To ɗaya daga cikin abin da ya sa na yi sha'awan kawo Arewa 24 ziyara kenan. Hakikanin gaskiya, idan ka ce ƙorafi a Arewa 24, ni dai a gefe na ko kuma waɗanda nake mu'amala da su ko kuma waɗanda nake kallon Arewa 24 da su, bana ji ko kuma na ga wanda yake ƙorafi akan Arewa 24. Sannan kuma duk wanda kaga yake ƙorafi akan Arewa 24, dama wannan dole ne. Saboda zan ɗan ba da wani misali kaɗan. Ina da gwani na mawaƙi na wanda ni a mawaƙa na Arewa ko kuma mawaƙan duniya babu wanda nake so irinsa. Wato Aminu Ladan Abubakar, Alan Waƙa, wanda shi ɗan nan jihar Kano ne. So akwai maganan da ya yi a wata waƙarsa na shahara da ya ce dukkan ni'ima dole sai ta sha hassada. So kaga idan dama ka ɗaukaku a duniya kuma al'amuranka suna tafiya yadda ya kamata, dole ne wannan ka ga suka ko ta wani gefe. To amma idan abunka yana tafiya daidai ne da yadda ya kamata kuma, to sai ga masoyanka sun fi wayanda suke sukan yawa. Kuma ko da wanda za su yi sukan ne, idan lokacin da suka shigo ɗan cikin daidai yadda kake, to sai ga kuma sun dawo suna son ka. Ko da kuma ba za su so ka a zuciya ba, za su so ka dai na wannan lokacin, kuma sun san abin da kake yi daidai ne kuma ya cancanci ka yi hakan kuma ya kamata ka yi hakan. To amma za su yi ne kawai saboda shi ma yana da wani abu da yake so na daban. Gaskiya ban yi tunanin zuwa da haka ba, saboda tunanin da na zo da shi ban yi tunanin zan samu irin wannan ɗaukakan ba, ko kuma har zan samu wannan matsayin da zan shigo cikin Arewa 24, na zo na ga ma'aikatan Arewa 24 daga manya har zuwa ƙananan ma'aikatan Arewa 24. To hakikanin gaskiya, kamar yadda kake ganin ma'aikatan Arewa 24 suke yi a waje, da in kana kallo a TV in ka ga yadda suke yi da al'umma sai ka ɗauka, amma idan ka zo sai ka samu abun ma ya ninka haka. Saboda ba na tunanin yadda na zo zan karɓu hakan, zo har in ga manyan ma'aikatan Arewa 24, har in ga kowa kuma mu yi nishaɗi, mu yi abun nan kamar wanda na riga da na saba da zuwa ko kuma ina zuwa guri kowane lokaci. So kaga wannan gaskiya Arewa 24 gidan TV ne mai ma'ana sosai, sannan gidan TV ne mai inganci. Eh, gaskiya shirin da suka fi ƙayatar da ni wanda nake kallo nake ɗan sa hankalina a kai, don saboda ni gaskiya ni wani irin mutum ne guda ɗaya. Gaskiya ba ni da takamaiman lokaci na kallo, saboda ni sana'ar hannu nake yi. So wani lokaci ina tafiya wurin sana'a, kuma idan na dawo wani lokaci na gaji. So amma ina zuwa ina tadda wannan program ɗin, so in na samu ana yi a wani lokaci sai in kalla na ɗan ƙaramin lokaci kafin na yi bacci. Amma shirin da ya fi jan hankali na guda biyu ne: Sasanta Iyali da kuma Daɗin Kowa. Gaskiya wannan shirin ɗin sun fi jan hankali na sosai, saboda ina ɗan ganin abubuwa da yawa, duk da ba wai ina kallon su da yawa da zan iya faɗan abu a kai ba, amma ɗan guntun da nake kallon to ina ƙaruwa, saboda ni duk abun da nake yi ina yi ne me zan ƙaru. Sannan wace mu'amala ko mu'amala zan yi da mutum yanzu, ina mu'amala ne da wanda zan ƙaru da shi a fagen ilimi, saboda in ƙaru da wani abu kaɗan. To in ina kallon wannan program ɗin gaskiya ina ɗan ƙaruwa, more especially ma kaman shi Sasanta Iyali, saboda shiri ne gaskiya very interested. Sako da nake da shi a gurin matasa gaskiya yana da yawa, amma saboda lokaci da kuma yanayi na aiki zan yi magana ɗan kaɗan. Na farko shine matasa, musamman matasan Arewa, saboda ni gaskiya a duniya ba wai saboda ko ina cikin garin Kano yanzu ne yasa zan faɗi wannan abun ba, a'a. Kano jiha ce wanda jihar da Allah ya albarkace ta da abubuwa da yawa a faɗin duniya. Tana da su da yawa, ba za ka lissafa su ba. Don idan ka ce za ka lissafa su za ka kwana ba ka gama ba. So matasa na jihar Kano, gaskiya ina bala'in alfahari da in gansu sun dage wa sana'a kowace iri, in dai za ka samu hanyar cin abinci ta alkhairi to abun yi ne. Na biyu, karatu.
Karatu ɗin nan kuma ba wai a fage ɗaya ba, don gaskiya yanzu mu more especially a arewa nan muna wasa da karatun addini fiye da yadda ba a lissafawa. So karatu ɗin nan da nake magana shine karatun addini da kuma karatun zamani, wato boko kenan. Gaskiya abu ne wanda ya kamata matasa a dage a kansa. Sannan kuma a duk inda kake a matsayinka na mutum, a matsayinka na matashi, ka zama mai tausayawa manya, ka zama mai tausayawa daidanka, ka zama mai tausayawa ƙanana. Saboda a kowane lokaci kowane irin ɗan adam yana iya samun kansa cikin yanayi daban-daban. Akwai na jin daɗi, akwai na rashin jin daɗi, ga su nan dai suna nan daban-daban. So shi matashi kuma shi ne kan guri gaba ɗaya. Saboda duk abin da za a yi ko a fagen siyasa ko a fage na komai, matashi shi ne komai. So kaga gaskiya ina kira ga matasa da su yi abin da ya kamata a rayuwa da kuma ake kusantar manya. Saboda kusantar manya yana daga cikin ƙara ilimi na yin wasu abubuwa.
Yadda ta kasance kenan a wannan karramawa da kuma ziyara wadda masoyinmu Nura, Injiniya Nura ɗan jihar Taraba ya kawo mana, kuma da yadda muka zagaya da shi ɗakin shirye-shirye. To da wannan kuma za mu tafi saƙonmu na mako. Yusha'u Garba Shanga ya ce, rashin haƙuri da kuma rashin tawakkali ga Allah, talauci ko wata masifa wacce ba mu fata a cikinsu, Allah ya kare mu amin. Duk mai ilimi ba zai taɓa kawo wannan tunani a rayuwar shi ba, don ya shiga wata matsala, amma addu'a ita ce mafita ga mumini. Kar mu yanke wa kanmu hukunci akan jahilci, sannan kar ka ce haka za ka tabbata, a'a, Ubangiji Allah ya san da zaman kowa, komai na da lokaci, wataran sai labari. To, saƙonmu na mako kenan wanda kuma shi ya kawo mu ga ƙarshen wannan shiri na wannan lokaci. A madadin duka masu kallonmu, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba.